Isra'ila ta gargaɗi Falasɗinawa da su ƙaura zuwa wani yanki kafin ta kai farmaki. Gwamnatin Jamus ta ce bata biya ƙungiyar Taliban ba wato wani kuɗi domin miƙa mata wasu 'yan Afghanistan. Mahaƙar zinari ta rufta da gwamman mutane a Sudan. Rundunar sojin Isra'ila ta shawarci mazauna zirin Gaza da su ƙaura domin tsiratar da rayuwarsu zuwa yankin da ake bayar da agaji a Khan Yunis, yayin da Isra'ila ke ƙara faɗaɗa ayyukanta a yankin na Falasɗinu. A gargaɗi na gaggawa ga mazauna zirin a tantuna da ke kusa da yankin, rundunar ta ce za ta kai farmaki kan wasu gine-gine sakamakon kasancewar mayaƙan Hamas a cikinsu da ma yankin da kuma kewaye. Kakakin rundunar soji na Isra'ila ya buƙaci jama'ar zirin da su ƙaura zuwa Almawasi, inda akwai asibitoci da bututun ruwa da abinci da kuma magunguna. Ministan harkokin cikin gida na nan Jamus ya ce gwamnatin Berlin bata biya wani kuɗi ba ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan domin mayar da 'yan Afghanistan da ke nan Jamus ɗin zuwa gida. Hakan dai na zuwa ne bayan da 'yan jam'iyya na masu sassaucin ra'ayi suka aza ayar tambaya kan ko Taliban ta karɓi wani kuɗi ne kafin ta amince a mayar mata da wasu magidanta 81 a watan Yunin wannan shekarar. Gwamnatin Jamus ta ce an samu mutanen da laifin aikata wato laifuka da dama, ciki har da kisan kai da tada hankula da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Jamus ta ƙara da cewa Qatar ta taimaka da jirgi domin kwashe mutanen a matsayin wani ɓangare na haɗin gwiwar tsaro na ƙasa da ƙasa, kuma Qatar ɗin ta yi hakan ne ba tare da ta nemi ko sisi ba. Sai dai jam'iyyar ta ce bata gamsu da hakan ba. A cewar 'yar jam'iyyar Clara Bunga, gwamnati ta kashe maƙudan kuɗaɗe ko kuma gwamnati tana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen jigilar mayar da mutane zuwa ƙasashensu na asali da jiragen sama tare da haɗa kai da masu mulkin danniya. Sannan kuma take ikirarin cewa hakan na ƙara inganta tsaro. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta ce ba a samu da wato ba za a samu dawwammamen zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba har sai an kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta tare da kawo ƙarshen abin da ta kira mamaya daga Isra'ila. A cikin wani ƙuduri da ƙasashen Masar da kuma Saudi Arabia suka gabatar, ƙungiyar ta ce har sai an cimma hakan ne za a iya kawo ƙarshen tarnaƙin da ake samu ga zaman lafiyar. Ƙudurin dai wani ɓangare ne na wani babban taro da aka gudanar a birnin Alƙahira na ƙasar Masar, inda ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawan suka amince da haɗin gwiwar tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan na zuwa ne yayin da Isra'ila ke ƙara zafafa kai hare-hare a zirin. Aƙalla mutane shida ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wasu 20 suka maƙale bayan da wata mahaƙar zinari ta rubta a arewacin Sudan. Hukumomi na cewa hatsarin ya faru ne a jiya Juma'a a yankin Omod da ke yammacin birnin Baba a kogin Nilu. Babban daraktan birnin Hassan Ibrahim Karar ya ce ma'aikatar agaji na yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta ceto waɗanda ake kyautata zaton suna da sauran numfashi. Tun bayan ɓarkewar faɗa tsakanin dakarun soji da wato dakarun sojin ƙasar da kuma sojojin RSF a shekarar 2023, dukkanin ɓangarorin ke ɗaukar nauyin rikicin ta hanyar ma'aikatar zinari ta ƙasar. Jami'ai da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu na cewa kusan dukkanin gwalagwalan ana tura su ne zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ake zargin tana baiwa RSF makamai, zargin da ta musanta. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu ne kan wani umarni na sauya sunan ma'aikatan tsaron ƙasar ta Pentagon zuwa ma'aikatar yaƙi. Wakilinmu da ke birnin Washington, Kabir Isa Jikamshi, wato Kabir Isa Jikamshi ya haɗa mana rahoto akan wannan batun.
Lokacin da yake sanya hannu akan wannan doka a ofishinsa a jiya da maraice, shugaba Trump ya nuna cewar canza sunan zuwa ma'aikatar yaƙi tankar wani saƙo ne ake aikawa duniya mai nuna nasarori da kuma ƙarfin Amurka. Ko da yake tun a shekarar 1949 ce ake kiran wannan ma'aikata da suna ma'aikatar tsaro, amma shugaba Trump ya nuna cewar babu ja da baya Ya farko da wannan suna da aka santa da shi kafin kawo ƙarshen yaƙin duniya. Trump ya yi tutiya da galabar da ƙasar nan ta samu yaƙe-yaƙe, musamman yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, yana mai cewar mun yi galaba akan komai kafin wannan lokaci da abubuwan da suka wakana tsakanin yaƙe-yaƙen biyu. Shugaban Amurka ya yi ƙorafin cewar amma kawai sai aka canza sunan zuwa ma'aikatar tsaro.
If you want to change it back to what it was when we used to win war.
Muna yin wannan canji ne ya zuwa yadda ma'aikatar take da farko da can lokacin da muke yin galaba a kodayaushe a yaƙi, banda matsala da yin hakan. Wani jan aikin farko da ke gaban jami'an ma'aikatar yaƙi ɗin na Amurka shine dole su gaggauta mai gurbin duk wani rubutu ko allo da aka yi da sunan ma'aikatar tsaro ya zuwa ma'aikatar yaƙi a cibiyoyi ko wurare fiye da 700,000 a cikin ƙasashe 40 da kuma a dukkan jihohi 50 na Amurka. Wani lamari da zai laƙume lokaci da miliyoyin daloli a wani lokaci da jama'a musamman talaka suke wayo Allah saboda tsadar rayuwa. Da suke mayar da martani, wasu daga cikin tsaffin jami'ai ma'aikatar tsaron ta Amurka da suka saka sunansu yayin da suke zantawa da kafar sadarwa ta Politico sun ce an yi haka ne kawai domin farantawa masu mara gwamnatin Trump na cikin gida a siyasance. Sun kara da cewa idan an yi haka ne domin a tauna tsakuwa aya ta razana, canza sunan zuwa ma'aikatar yaƙi ba zai wani tasiri ga ƙasar Rasha ko ta Sin ba. Hususan tsaffin jami'an sun ce hasali ma matakin da Trump ya ɗauka ɗin zai sa abokan gabar Amurka su riƙa kallanta a zamar 'yar ina da yaƙi kuma mai yin barazana ga zaman lumanar ƙasa da ƙasa. Game da wannan ƙorafi, shugaban na Amurka ya faɗa cikin wata hira kafin sanya hannu akan dokar cewa:
I don't want to be defense only. We want defense, but we want
"Ba na son mu zama masu tsaro kaɗai, ina son tsaro amma kuma ina son ana kai hari." Ko da yake bisa doka akwai buƙatar majalisar dokoki ta amince da canza sunan ma'aikatar tsaron zuwa ma'aikatar yaƙi, amma shugaban Trump ya yi nunin cewar aikin gama ya gama, ma'ana ya riga ya canza suna ɗin. Ta ɗaya gefe kuma za a iya kallon wannan mataki da Trump ya ɗauka tankarar tuƙa da warwara, duba da yadda tun lokacin yaƙin neman zaɓe ya nuna shi baya son yaƙi, da yadda ya duƙufa ya kawo ƙarshen artabin Rasha da Ukraine da kuma rikicin Falasɗina da Isra'ila. Kazalika mai yiwuwa wannan mataki na canza sunan ma'aikatar zuwa ma'aikatar yaƙi ya kawo masa cikas a ƙoƙarin da yake yi na ganin watan wata rana shi ma ya samu kyautar zaman lafiya ta Nobel. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
To madalla, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin ciniki da masana'antu da ke duba harkokin kasuwanci da masana'antu a fannoni daban-daban. A yau za mu kai ku jihar Kano a arewacin Najeriya, inda wata tsohuwar albarkar ƙasa, wato kaɗanya da man kaɗanya da ake kira shea butter a turance, ke samun sabon amfani da karɓuwa.
Kasuwa ce take haɓaka ta kaɗanya, wanda a shekarun baya mun san kaɗanya ne akan yi amfani da ita ta a ce a shafa man kaɗanya a wani abubuwa. Amma a halin yanzu mun samu kamfanoni a nan cikin gida Najeriya da kuma jihar mu ta Kano wanda sukan yi amfani da wannan ƙwallo na kaɗanya su sarrafa shi su mai da shi bota wanda akan yi amfani da shi a ci biredi da shi da kuma wasu abubuwa dai da akan yi amfani da shi wannan mai na kaɗanya.
Sunana Aliyu Abdullahi Imam da na shirya kuma zan gabatar muku da shirin. A yi sauraro lafiya.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Madalla. Kamfanoni na cikin gida suna sarrafa ta zuwa man bota don amfani wajen ci da kuma yin burodi da sauran dangin fulawa, wanda ke zama a madadin majarin ko Blue Band da aka fi sani, mai ɗauke da yawan kitse ko maiƙo wanda ke illa ga lafiya. Wannan sabon salo ya fara jan hankalin 'yan kasuwa tare da sauya tunanin manoma wajen duƙufa domin raya wannan haja domin amfanin 'yan kasuwa da kamfanonin da ke aikin sarrafawa. A yanzu haka a cikin kasuwar Dawanau da ke jihar Kano, wacce aka fi sani da babbar kasuwar hatsi a Afirka ta Yamma, aka fi samun wannan sabon ci gaba. Manoma yanzu suna mai da hankali wajen yawaita shuka kaɗanyar, yayin da kamfanonin gida ke rububin saye da sarrafa 'ya'yan itacen zuwa man kaɗanya kamar yadda aka sani, sai kuma a yanzu suke sarrafawa zuwa man bota. Malam Adam Shu'aib ɗan kasuwa ne a kasuwar ta Dawanau, kuma dillali na wannan haja. Na tambaye shi ko yaya batun kasuwar kaɗanya da man kaɗanya wanda ake sarrafawa zuwa bota ke tafiya.
Shin yana samun karɓuwa?
To alhamdulillahi, kamfanukan nan da kaɗanyan nan, ƙwallon kaɗanyan nan man aka yi yawanci sai daga ana zub da shi. To amma yanzu alhamdulillahi a manomansa da ke jihar Taraba da sauran wasu jihohi da ake noma shi, su ma wata hanya ce da ta so musu wanda sukan samu sabon kasuwanci wanda zai inganta rayuwarsu. Wannan ƙwallo kuma na kaɗanyan, kamfani na siyansa ne fashashensa ko kuma wanda ba a ɓare ba. Alhamdulillahi, in aka samu ɓararren ma kamfani sun fi buƙatar wannan. Kuma ko da ba a samu ɓararre ba aka samo wanda shi yana cikin ƙwallo, shi kansa kamfani yakan siya bisa farashin da kamfani yake bayarwa. Ya aikata shi sannan kuma ya mai da shi wannan dai bota na cin biredi da muke faɗa. To kaga a nan in ka kalla za ka ga cewa wannan ci gaba ne wanda ya zo mana da kuma sabon kasuwanci wanda a baya ba mu san da shi ba.
Man kaɗanya wanda aka daɗe ana amfani da shi don lafiya da kwalliya wajen shafawa a jiki ko yin magani, yanzu ana sarrafa shi domin amfani a gida ko wajen ci da yin burodi ko haɗa kayan fulawa maimakon yin amfani da Blue Band ko majarin da aka fi sani a turance. Na nemi ƙarin bayani daga Malam Adam ko waɗanne kamfanoni ne ke aikin sarrafa man kaɗanyar, kamfanonin gida ne ko na waje, yaya suke inganta shi? Ko shin farashin wanda aka sarrafa yana da tsada? Jama'a na iya saye kuwa? Kuma akwai riba ga dillalai? Tambayoyin da na ƙara yi wa Malam Adam kenan.
Alhamdulillahi, abokai 'yan kasuwa, yayye da ƙanne, lokacin da wannan abu aka fara tallansa da farko muna tsoron shiga wannan harka tashi saboda ba mu sanya harkar take ba. To ba'ada bayan wasu daga cikin mu iyaye suka jarraba yi, sai aka gano cewa ashe haja ce wacce ita ma daidai take da kamar hajar gyaɗa da muka yi a baya, ko kuma ta waken suya, ko kuma cinikayya ta riɗi, wadda alhamdulillahi ita ma kuma haja ce mai albarka a cikinta. Tunda yanzu zaka samu matasanmu wasu sun fara ma fita daga jihohinmu su tafi wa'annan maƙotan jihohinmu da suke da wannan ƙwallo na kaɗanya domin su samo shi su kawo mana shi nan. In sun kawo mana shi nan, mu kuma mu gabatar da shi ga kamfani. In ya so kuma daga nan kamfani kuma ya siya shi kuma sai ya sarrafa shi. To kaga wannan alhamdulillahi ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare mu 'yan kasuwa.
Dalilin da yasa ya zo da sauƙi, to manomanmu suke noma shi a nan. To kaga kuwa tunda abin ana samun shi ne cikin gida, to sai ya kasance cewa gurin sarrafa shi ma da bayan sarrafa shi ya fito da sauƙi wanda al'umma za su iya ma'amalantuwa da shi.
Shi ma wani mai saye da sayar da man ko bota da aka sarrafa a kamfani ya tofa albarkacin bakinsa kan yadda lokaci ɗaya jama'a suka farga da ingancinsa kuma suka dawo sayansa.
A gaskiya yanzu dai shi man bota na kaɗe ya riga ya fara samun karɓuwa a hannun mutane da abokan cinikayyanmu, wanda yanzu idan muka samu muka zo da shi yakan kai sati 2 a lokuta da watannin baya, amma yanzu sai ga kwana 10, kwana 7, mako ɗaya ya ƙare, musamman waɗanda suke abokan cinikayyanmu da suke kasuwanci a gidajen biredi da masu kayan kwalam da makulashe kamar irin su meat pie, ya zan sa shi da Hausa kenan dai ban sani ba, to dai da sauran irin su. Amma ƙwarai ya fara karbuwa ba kamar watannin baya ba.
Su ma masu ƙoƙarin sayan bota da aka sarrafa ba a bar su a baya ba, su ma ɗin sun nuna farin cikinsu da wannan ci gaba da aka samu. Wani kwastoma da ke yawan sayan sarrafaffen man kaɗanyan ya shaida min cewa a gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wannan bota ta kaɗanya mun gode wa Allah wallahi, ga taste, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙin kuɗi. Uwar gida ma ta yaba wallahi, ta ce ita yanzu daga yanzu sai bota kaɗanya take so. Saboda gaskiya yaran ma kowa yana ta alfahari ya ji taste ɗin ya mashi gaskiya. Ɗanɗano ya yi daɗi kuma gaskiya ga sauƙin kuɗi gurin saya. To alhamdulillah mun gode wa Allah.
To sai dai har yanzu ana fuskantar ƙalubale kamar yadda Malam Adam ya bayyana min da na tambaye shi ko akwai wani ƙalubale ko tasgaro da ake samu a wannan harkar kawo yanzu.
A ɓangaren ƙalubalen da muke samu a wannan harka ta ƙwara shine matsalar laima da muke samu, saboda yanzu yanayi ne na damuna. To idan ya kasance cewa ka samo shi ƙwara, mu dillalai, ka samo shi wanda za ka kai shi zuwa kamfani ya zo da laima, to kamfani yakan iya dakatar da kai ya ce ba zai karɓi wannan kaya ba.
Saboda ya zo masa da laima baya iya amfani da mai laima. Kamfani ya fi son in za a samu shi wannan ƙwallon ƙwara a kawo masa ƙwallon ƙwara mai rangwamen laima a jiki wanda ba shi da laima. Kuma abin da zai baka mamaki, shi wannan ƙwallon ƙwara akan yi kamfani yakan karɓa wanda yake ɓararre da kuma wanda yake da kwansan shi. Kamfani duk yana karɓa. Sai kuma tasgaro, wanda shi tasgaro ya zo ne a 'yan kwanaki biyu bayan da muka samu labarin cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da shigo da shi wannan ƙwallo na ƙwara daga maƙotan ƙasashenmu da suke kusa da mu. Saboda yawanci akwai ƙwara da ake shigo da ita daga su wa'annan ƙasashe da suke maƙotaka da mu bayan ga ƙwaron da muke da shi a cikin gida. To kaga a nan mun samu tasgaro, saboda ni na gaya maka cewa yawancin dillalai za su ɗan samu matsaloli tunda wasu daga cikinsu suna da kayan a ƙetaren ƙasar tamu wanda sun kai ga sun siya ba su samu ɗorowa a mota ba. To kuma gwamnati ta ba da sanarwar gaggawa ta cewa ta dakatar da shigo da shi, kuma mataki ne da ta yi shi a lokaci guda ta ba da cewa a tabbatar da shi.
Daga Kano har zuwa sauran jihohin Arewa a Najeriya, wannan sabon salo na sarrafa man kaɗanya zuwa bota yana tabbatar da cewa albarkacin cikin gida na iya samar da rayuwa mai kyau, mai lafiya da kuma kasuwanci mai riba. Idan gwamnati da 'yan kasuwa suka shigo suka sanya hannun jari ko tallafi, wannan sabuwar fasaha na iya maye gurbin man bota na dindindin ko majarin na waje, da samar da ayyukan yi, da sayan kayan da aka sarrafa a cikin gida Najeriya, da kuma ƙara inganta abincin jama'a a Najeriya. To masu sauraro, duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na ciniki da masana'antu da ya zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Aliyu Abdullahi Imam da na shirya shirin na gabatar muku nake muku fatan alkhairi, a huta lafiya.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
A Kamaru, dab da lokacin da ake shirin komawa makaranta, kasuwar littattafai da sauran kayan 'yan makarantar waɗanda suka haɗa da jakunkuna da takalma da riguna na raguwa ba kamar yadda 'yan kasuwar masu irin wannan ciniki ba suka saba gani. Misali, a babbar kasuwa ta Duwala, abubuwa na tafiya kadaran kahan jefi-jefi. Haka 'yan kasuwar suke samun kwastomomi kaɗan-kaɗan ba da yawa ba, waɗanda kan zuwa sayan kayayyaki. Abdal ɗan kasuwa ne da ke da shago a cikin kasuwar ta Duwala.
C'est un peu bizarre, ça ne va pas, personne ne réagit. J'ai parfois peut-être 20 clients déjà et qui va me passer la commande des tenues. Et les
Abin yana ban mamaki. Al'amura ba sa tafiya da kyau. Abin ya zunɗume kowa. Wani lokaci ina da ƙila abokanan cinikayya guda 20 waɗanda za su yi odar tufafi wurina da kuma cibiyoyin da ke bani odar kayayyaki. Amma yanzu ga nan zaune bani da komai, ina jira domin babu aiki. A gaskiya ba mu san abin da ke faruwa ba. Abin na firgita mu.
Franchement, on ne connaît pas ce qui se passe. Ça nous inquiète beaucoup.
Halin da waɗannan 'yan kasuwa suke ciki a Duwala a babbar kasuwa ya kasance gama gari ga sauran dukkanin 'yan kasuwar, wanda wani sai ya shafa kusan yini babu wanda ya sallama masa ɗan sayan kaya. Shagon Ibrahim yana maƙwabtaka da na Abel. Shi ma ya yi ƙorafi na rashin samun cinikin.
La majorité de nos clients sont ceux aussi qui ont des crédits, c'est-à-dire ils viennent nous donner en peut-être en gros, on travaille, eux aussi
Mafi yawan abokanan cinikayyar da muke yin hulɗa da su, su ma suna da bashi a gindinsu. Wurinsu muke yin sari sai mu sayar, mu ba su kuɗinsu, sannan su ga abin da za su ba mu na riba.
peut-être en gros, on travaille, eux aussi partent libres en attendant la recette. Et là maintenant, ils peuvent maintenant voir ce qu'ils peuvent nous donner.
Haka muke aiki.
Donc on travaille, on attend aussi. Voilà comment on procède.
Dab da lokacin da ake shirin komawa makarantar a Kamaru, kusan dai masu sana'o'i na ɗinke-ɗinke da sayar da kayayyaki na ba da bashi har sai lokacin da aka samu a ba su saboda rashin kuɗi, domin a samu wani ɗan abu na tafiyar da harkoki duk da ma cewa abin zai shigo cikin jinkiri.
Nous, les tailleurs d'ici, nous avions beaucoup de problèmes, extrêmement même. Quand ça arrive comme ça, nous sommes des parents. On doit aussi chercher de l'argent venant des parents.
Mu teloli masu ɗinke-ɗinke muna da matsaloli da yawa. So tari muna.